Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan Wace Ce Ni na Fauziya Tasi'u Umar, inda muka tsaya a episode ɗin da ya gabata, wanda Colonel Marwani ya kawo karuwarsa cikin gida, inda Marwa ta kama su ta mata dukan mutuwa. A nan kuma ta gudu zuwa ɗaki bayan ya mata gigitaccen mari, ta je tana addu'a tana gaya ma mahaliccinta abin da ke faruwa da ita. Za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Rufe mata baki ya yi da sauri, ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa, ya matse ta sosai, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, tana jin bugun numfashinsa a bayanta. Ta janye da sauri, ta juya za ta fita, ya ƙara cafko ta, ya mayar da ƙofar ya datse. Ya zare key ɗin ya shiga bathroom ɗin ya sakar wa kansa ruwa, yana layi yana jima a bathroom yana sheƙa amai, sannan ya janyo jikinsa da ƙyar ya fito ya zube a tsakiyar ɗakin, yana fitowa da hannunsa yana cewa, "My love, my lovely, ki zo nan, ki zo nan na yi fucking ɗinki ko kaɗan ne, kar na mutu, kar na mutu wallahi, idan na mutu babu ruwana ni, ke ce kika yi asara." Yana maganar yana magare ya miƙe yana haɗa hanya ya nufo ta. Tana ja da baya yana murmushi yana wani ƙifƙifta idanu yana cewa, "Wallahi sai kin fucking ɗina yau, sai na cinye ki har baccinki. Na yi miki ciki yaya 10." Cafko ta yayi ya matse ta a jikinsa ya ce, "Sai na shanye ruwan gabanki." Yanda take kuka tana girgiza kai tana ture shi, amma ya ƙi sakinta sai ma cafkarta da ya yi. Ya haɗa bakinsa da nata, duk da brush ɗin da ya yi da alawar da ya jefa a bakinsa bai hana ta jin warin giyar na tasowa ba. Ta hankaɗe shi da sauri, ya kuma caci mota ya ce, "Na yarda ba zan ƙara cin karuwa ba, amma zan rinƙa cinye ki, zan rinƙa amfani da ke." Ai bai ida rufe bakinsa ba ta fara sheƙa masa amai a jikinsa. Tana yi kamar za ta amayar da kayan cikinta. Wata dariya ya ce, "Shegiya, ashe ke ma kin sha. Wayyo, yau za mu ji daɗin mu." Tana gama aman ya ɗauke ta ya cilla ta a gadon, shi kam dama babu komi a jikinsa, bai wahalar da kansa wajen zara rigar ta ba, raba ta biyu ya watsar ya zara wandon jikinta. Ta miƙe da sauri ya kuwa sharara mata mari, ta dafe gurin tare da ƙwalla ƙara ya ce, "Wallahi yarinyar nan ki yi min shiru, idan ba haka ba na yi ƙasa-ƙasa da ke ja'ira kawai." Sake zamewa ta ta nufi bathroom ɗin, ya yi wata zabura ya cafki gashin kanta ya finciko wayar caja ya fara zabga mata. Ƙwalla ƙara ta tare da ja baya, ya sake binta ya rinƙa zumbuɗa mata. Tana ihu tana komai tana yi masa magiya, amma bai ƙyale ta ba sai da ya yi mata jina-jina ya ga ba ta numfashi sannan ya ƙyale ta. Ya yi jifa da cajar ya ɗaga ta cak ya cilla ta a gadon ya fara matsa. Yana dariya yana cewa, "Wayyo daɗi boobs, zan sha zan ci Marwan, yau za ka ci daɗi." Yana matsa nipples ɗin nata da ƙarfi kamar zai cire kan nasa. Bakinsa ya kama ɗayan yana sha yana murza ɗayan yana ihu yana waƙarsa ta sojoji yana daɗi zan ci daɗi zan sha daɗi. Idan ya yi sai ya cafki boobs ɗin sai dai ya sha mai isarsa. Sannan ya buɗe ƙafarta ya sa bakinsa ya fara sucking ɗinta yana ci gaba da yi yana yi yana ihu-ihunsa. A haka ya zo ya fara fucking ɗinta da ƙarfin tsiya. Yana ihun daɗi yana ƙara fucking ɗinta. Gaba ɗaya Marwan ya fita hayyacinsa. A yammacin sai da ya yi mata kyakkyawan sex sau huɗu yana zunduma ihu yana kiran Marwatu, "Ki daina hana ni haƙƙina, ki rinƙa bani saboda ina jin daɗi zuciyata ina son ki Marwa." Ya jima yana sukuwa a kanta yana tanɗe ruwan gabanta, sai kusan 5 ya gama ya bingire ya kama baccinsa tare da rungumo ta jikinsa, bai farka ba sai wajen 9 na dare. Giyar da ya sake sha ya rinƙa shinshinar kanta yana shafa sumarta yana sauke ajiyar zuciya yana bin ɗakin da kallo tare da miƙewa zaune ya kunna hasken ɗakin ya zuba mata ido. Gabansa ya yanke ya faɗi, ya sake hawa gadon ya ɗago ta yana bin jikinta da kallo, duk ya yi ruɗu-ruɗu da shacin duka, wani gurin kuma ya yi taruwar jini. Gabansa ya faɗi ya dafe kansa.
Yana faɗin hasbinallahu wa ni'mal wakil. Abubuwan da suka faru suka rinƙa dawo masa, bai san sanda ya haɗa kansa da fuskar gadon ba ya fashe da kuka. Tabbas idan ransa ya ɓaci ko Ra'isa bata wuce ya naɗa mata na jaki ba, amma bai taɓa fitar mace jini ba a jikinta ba. Kuka yake yi sosai yana rungume da ita a jikinsa. Sun jima a haka kafin ya ara wa kansa ƙarfin gwiwa ya miƙe da ita a jikinsa ya shiga bathroom ɗin ya haɗa mata ruwan zafi ya sa ta a ciki. Ta jima yana daddana mata jikinta yana zuba mata ruwa a kanta yana hawaye. Sun jima a haka yana canza mata ruwa kamin ta ja ajiyar zuciya da ƙarfi ta fara motsawa yatsanta na ƙafa. Ya matsa sosai jikin bathtub ɗin ya ɗora hannunsa a ƙirjinta ya yi numfashinta ya dawo, ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ya kira sunanta. Buɗe idonta ta yi a hankali, fuskarta duk ta kumbura saboda marin da ta sha, ta sauke su a kansa. Shi ma ita yake kallo idanunsa tab da ƙwalla. Duk tantirancin Marwan zuciyarsa mugun rauni akan mace, musamman Marwa. A hankali ya ci gaba da gasa mata jikin yana danna mata da towel yana hawaye, ya kasa furta mata ko kalma ɗaya. Marwa ta daku kamar barkono kuma ta ciwu, abin ya haɗe mata bakinta ya mutu murus sai zubar hawaye da idonta yake yi a lumshe. Bayan ya gama gasa ta ya ɗaga ta cak ya fita da ita daga bathtub ɗin ya kwantar da ita, ya buɗe ƙofar ya fita da ita daga ɗakin. Gaba ɗaya ya kwantar da ita a nasa ɗakin ya koma ɗakinta ya gyara gurin da ta yi aman. Har aman ya bushe ya yi wanka ya ɗora alwala ya hau ɗaukar mata kaya da hijab ya fito ya ɗaga ta zai sa mata kayan. Za ta yi masa gardama ta ga ya ɗago ta ya zuba mata manyan idanunsa. Tuni ta natsu ta saki jikinta ya sa mata kayan ya miƙar da ita da ƙyar ta tsaya suka fara ramuwar sallolin la'asar da magrib da isha'i. Ya miƙe zai yi shafa'i da wuturi, ita dai ta zame ta kwanta saboda wani mugun sanyi da take ji da zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Bayan ya idar ya kai hannunsa jikinta, har yanzu ya kasa yi mata magana. Ba wai don ya rasa abin faɗa mata ba, sai don yana ganin duk kalmar da zai faɗa mata ta yi kaɗan wajen goge laifinsa a gurinta. Amma shi fa duk da haka daɗi yake ji a ransa yau ga shi gata za su kwana ɗaki ɗaya. Hannunsa ya kai jikinta ya ji yanda ya ɗauki zafi. Zau ga wata jijjiga da take gabansa ya faɗi ya ce, "Ya salam Marwa, na shiga uku na, don Allah kada ki mutu. Wallahi ban san ya aka yi na dake ki ba." Miƙewa ya fita da sauri ya ɗauki wayar landline ɗin hotel ɗin ya danna emergency. Ya sanar da su matsalar. Bai jima da ajiye wayar ba ya dawo gurinta ya ga yadda take wani sassan ƙamewa. Hankalinsa ya ƙara tashi matuƙa ya fara safa da Marwa ya ji an danna ring bell ɗin ɗakin ya fita da sauri ya buɗe suka shigo. Ya riƙe likitan yana faɗin, "Don Allah ka taimake ni kar ta mutu, wallahi idan ta mutu ni ma mutuwa zan yi. Na shiga uku na kashe 'yar mutane." Da sauri likitan ya ƙarasa ya fara duba ta ya dubi Marwa ya ce, "Sai dai mu tafi da ita cikin asibiti a duba ta." Bai yi musu ba sai ma hawaye da yake ta sharewa. Kiran wasu ma'aikatan likitan ya suka ɗauke ta suka tafi da ita. Suka rufar mata sai da suka gano matsalar ta tsabar zafin zazzaɓi ne ya samo asali sakamakon dukan da ta ci a gurinsa. Kwana ta yi a clinic ɗin sai da safe ta farfaɗo. Ta sha drip sosai, hakan ya sa ta samu ƙwarin jikinta. Da sassafe ya zo gurinta saboda daren jiya kwanan zaune ya yi yana nadama da dana sanin. Haka ya kwana yana nadama da dana sanin abubuwan da yawa da ya faru tsakaninsu. Yana shiga ya tarar da ita a kwance idanunta a saman rufin falon. Tana sharar hawaye. Ya jima a tsaye yana kallon ta kamin ya yi jarumtar matsawa jikinta. Ya kamo hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri my special, don Allah kin ji?" Ɗagowa ta yi ta dube shi kawai ta janye hannunta daga nasa ta kuma fashewa da kuka. Zama ya yi kneeling ya yi ya juya da fuskarta ya ce, "Wallahi tallahi ba zan ƙara dukanki ba. Na yi miki alƙawarin hakan, kin ji?" Kawar da kanta ta kuma yi tana jan zuciya ya shafa gefen fuskarta ya ce, "Idan baki yarda ba ki yi min duk hukuncin da kike ganin ya dace da ni, Marwata, amma ki yi min alfarma ɗaya, kada ki ƙara ɓoye kanki gare ni. Na azabtu da yawa cikin ƙaramin lokaci, na yi sabo da ke fiye da dukkan tunaninki. Don Allah duk wani abu da kike tunani a kaina ki goge, wallahi na yi miki alƙawarin na daina Marwa. Ba zan ƙara neman wata mace ba matsawar ba halali na bace, kuma idan baki so ma giyar ma na daina sha, kin ji?"
Kawar da kanta ta yi ta ja wata doguwar ajiyar zuciya. Ya fahimci idan ba da gaske yi ma yarinyar ba, ba zai samo kanta da sauƙi ba. Muguwar ƙuruciya ce a kanta, yo ban da haka kamar shi ya tsaya yana ba ta haƙuri tana shirme. Tashi ya yi ya rufe ƙofar ɗakin da take, ya dawo da sauri ya haura gadon ya raba ƙafarsa biyu a kanta. Ya ɗago ta ya janye doguwar rigar jikinta, ta yi saurin ƙanƙame jikinta. Ya sanya hannunsa da ƙarfi ya buɗe hannunta ya kama boobs ɗinta a hannunsa yana shafawa yana wani lumshe idonsa tare da sauke numfashi ya ɗago fuskarta ya sa bakinsa a cikin nata yana kissing, yana tura mata wani salo yana murza nipples ɗinta yana jan su tare da shafo ƙasan. Ture shi take tana hawaye, amma ya ƙi ɗaga ta, ya sakar mata dukkan nauyinsa ya ba da ƙaiminsa wajen shanye boobs ɗinta da kullum suke ƙara cika, ya yi mugun missing ɗinsu. A haka kuma feelings ɗinta daban ne a zuciyarsa, a kowane hali yake idan ya raɓi jikinta sai ya ji yana son ya yi fucking ɗinta. Shan boobs yake yana matsa ɗayan da hannunsa yana jin daɗi da sha'awarta, yana cizawa tare da karkaɗawa a hankali yana shafa dukkan jikinta yana murza hips ɗinta yana shafo faffaɗan ƙirjinta. A haka Colonel ya ci gaba da yi mata. Haka Colonel Marwan ya ci gaba da wasa da Marwa. Marwa ta shiga hannu duk taurin zuciyarta sai gashi tana wani irin nishi saboda wani mahaukacin daɗi da yake ratsa ta, tana ƙara buɗa masa ƙafarta, shi kuma yana ƙara sucking ɗinta. Hakanan Alhaji Marwan ya ci gaba da sucking ɗinta. Sannan kuma daga nan Marwa ta sauke numfashi mai sake narkar da zuciyarta. Ta ƙara sallama masa kanta tare da tura hannunta tsakanin pusinta da fuskarsa, ta ɗago kansa ya taso a hankali ya haɗa bakinsa da nata. Ya sake gyara mata kwanciyarta ya kwanta a gefenta ya matse ta da bango. Yana tsotsar bakinta yana ɗura mata yawun bakinsa yana murza boobs ɗinta. Daga ita har shi sun gama ficewa daga hayyacinsu. Zuge zip ɗin wandonsa ya yi ya ɗauki hannunta ya tura cikin gajeren wandonsa. A haka suka ci gaba da wasa da juna. Lokacin da Marwa ta fita hayyacinta gaba ɗaya ta ƙara ƙanƙame shi sannan tana roƙon shi da don Allah ya yi fucking ɗinta. Yana faɗin haka ya cafki abinta da ƙarfi da leɓensa. Ihu take son ta yi amma ya danna kanta ta kasa yi. A haka suka ci gaba da ita da shi duka sun rikice. A nan kuma Alhaji Marwan ya tashi ya miƙe cak ya fasa aikata mata abin da zai yi. A nan sai ta fara roƙonsa da cewa, "Don Allah kada ka yi min haka Colonel, kai kana da inda za ka je ka biya buƙatar ka, ni kuwa ba ni da shi, ka taimake ni." Rufe mata baki yayi ya ɗora haɓarsa a kanta, kawai sai ta ji wasu ruwa suna ɗiga ɗis-ɗis a saman gashinta. Ɗagowa ta suka haɗa ido, har yanzu jikinsa rawa yake ya ce, "Me yasa idan na ce ina son ki ba ki amsa min Marwa? Wallahi ba da wasa nake miki ba, ina yi miki son da ban taɓa yi wa wata mace ba. Ki yarda da ni Marwatu, ki ce kina so na don Allah. Wallahi idan kika ce min kina so na zan ji daɗi Marwa. Zan baki duk abin da kike so kuma zan yi miki duk abin da kike so. Kin shigo rayuwata a lokacin da ban shirya ba hakan, kina canza min rayuwa. Wallahi Marwa ban taɓa tafiya da matata wata ƙasa ba da sunan mu zauna tare, koyaushe ni kaɗai nake tafiya. Ban taɓa bawa mace haƙuri ba don na yi mata laifi. Na sani zuciyata tana da rauni, amma ban taɓa zubarwa da mace hawaye ba sai a kanki. Me yasa ba za ki tausaya min ba? Ki ji tausayina Marwa. Ki jawo ni daga halakar da nake ciki. Ke kaɗai ce za ki iya gyara kuskuren da 'yar uwarki mace ta yi. Ta sanadin mace na lalace Marwatu, kuma ina ji a jikina ta sanadin mace zan gyaru. Ba na son faɗa miki abin da zai tayar miki da hankali, shi yasa ba zan baki labarin asalin abin da ya lalata ni ba har ya maida ni yanda kika same ni yanzu. Kina da kishi da yawa Marwa, ina son haka ma, amma ki kula da ni kamin ki yi kishi na, ki sauke min hakkina kamin ki yi faɗa da duk mace da ta raɓe ni. Wallahi idan kika kula da hakkina Marwa, ba zan taɓa sha'awar zina ba. Ke ce kike da damar gyara ni, kuma ke ce kike da damar ƙara lalata ni idan kika kasa kulawa da ni." Maganar tasa ta sarƙe saboda wani kuka da Da yake ƙwace masa, ita ma hawayen ne ya zubo mata, suke ƙanƙama juna tana kuka. Tana shafa ƙirjinsa da bayansa, ɗaga ta yayi cak ya ɗora ta a ƙaramin gadon, ya sake kafa bakinsa a gabanta yana hawaye yana yi wa pussynta tsotsar alewa, ya zare bakinsa ya sake mai da penis ɗinsa ya ci gaba da pumping ɗinta yana hawayen da ta kasa gane na meye ne. Ganin yadda yake hawayen yasa ita ma ta kasa tsayar da nata. Sun ɗauki lokaci a haka yana fucking ɗinta, ita kuma tana jin wani mahaukacin daɗi bata taɓa jin irinsa ba. Shi ma nishi yake yana toshe bakinsa saboda tuna cewa ba a masaukinsu suke ba, amma ya kasa jurewa da zai yi release sai da ya saki ƙarar ya ce, "Oh, zan mutu Marwa, daɗinki zai kashe ni." Sai ya kwanto jikinta ga baki ɗaya, ita ma ta kankame shi jikinta na rawa, suka saki release ɗinsu a tare, inda a nan aka samo matsalar. Sun daɗe suna mayar da numfashi kamin ya yi ƙarfin ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur, ya sauke bakinsa a saman lips ɗinta ya ajiye mata wani kyakkyawan kiss ya ce, "I love you so much, my special wife." Sun daɗe suna mai da numfashi kamin ya zare jikinsa daga nata ya kwanta a kusa da ita tare da maƙale ta a jikinsa ya ce, "Ina son ki yarinyar nan, kin same ni a hannunki." Limshe idonta ta yi, ya miƙe ya nufi bathroom ɗin ya yi wankan tsarki. Yau jinsa yake sakayau, mararsa ta koma normal, ya fitar da ciwo. Bayan ya yi wanka ya fito, ita ma ya ɗaga ta ya shiga da ita, sai da ya ƙara gasa mata jikinta yana jin ciwo yanda ya farfasa mata jiki. Suka fito, ta sanya kayanta, ya kwantar da ita a jikinsa, ya ɗauki wayarsa ya kira likitan da ke kula da ita ya faɗa masa suna so za su tafi gida. Magunguna ya je ya ɗauko mata sannan suka fita suka nufi wata hanya wacce ta nan ne za su haura lifta su isa masaukinsu. Suna zuwa ɗakinta ya shigar da ita, shi kuma ya sake fita. Lokacin 10 har ta wuce. Bacci ne ya ɗauke ta. Bai jima ba ya dawo da siyayyarsa kaya guda, ya hauro gadon ya ɗago ta, ta yi miƙa tare da buɗe idonta a kan fuskarsa. Ya yi mata murmushi ya ce, "Tashi ki ci abinci, ban son bacci da yunwa." Sake komawa ta ta kwanta, ya ɗago ta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki tashi ki ci, baby, please." Dole ba ta da yanda za ta yi, haka ta miƙe suka yi breakfast ɗin yana ta kallonta. Bayan sun gama fita ya canza kayansa ya dawo ya tarar har ta koma bacci, ya yi murmushi ya fice ya kulle mata ƙofar falon. Bacci ta yi sosai, bata farka ba sai da ta ji wayarta tana ring. Ta ɗauka ta ga number an rubuta "My Everlasting". Kallon wayar take sai ta yi kamar za ta ɗaga, sai ta janye hannunta har kiran ya katse. Sake kiranta aka yi, ta yi ƙarfin halin ɗagawa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na kasa yin komai Everlasting, tunaninki ya dame ni." Numfashi ta je kawai saboda bin abin ƙona mata gurinta. Ya murmushi ya ce, "Ba za ki gane me nake ji a raina game da ke ba baby. Tashi don Allah ki ɗauki hoton boobs ɗinki ki turo min, ko da yake ƙyale ma, bari na zo gidan, me kike so na taho miki da shi?" Ƙasa ta yi da kanta, har yanzu zuciyarta ta kasa daina hasaso mata gani biyu da ta yi masa da mata mabambanta. Yanzu ma shaiɗan raya mata yake yana can tare da wata macen. Kamar ya san tunanin da take sai ta ji ya ce, "Wallahi tun ɗazu nake son tahowa, so wasu abubuwa ne suka riƙe ni, ga abuna ya shigo ƙasar yau, ya ma ce zai zo ku gaisa, yanzu muka rabu da shi. Dan Allah ki tashi maza ki cire kayanki ki kwanta flat a gado ki jira ni, gani nan." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo, ita iskancin Colonel Marwan ya girmi tunaninta, wai ta tuɓe kayanta ta kwanta tsirara, wato yana zuwa ya afka mata kenan. Ajiyar zuciya ta yi ta ɗauki wayar ta kira layin Baba Zulai, bugu biyu kuwa ta ɗaga. Ta yi mata sallama, da ƙyar Baba Zulai ta ida amsa sallamar ta ce, "Wannan ya kin kai yar halak, yanzu madam ta zo take neman number ki. Ya kuke, ya Germany ɗin, ya fama da soja mazan fama?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Dama yana dukan mata babu, kuma yana shaye-shaye?" Murmushi Baba Zulai ta ce, "Yaro yaro ne ai, ya ma nutsu yanzu. Yarinya ki nutsu ki shiga rigar arziki yar nan, ai yanzu mijinki ƙalau yake, amma da a baya kika san shi ai da tuni kila kin gudu. Yana duka, dan idan ya fara jibgar Hajiya wallahi sai su Obi da Emma sun shigo sun ƙwace ta. Amma yanzu na ga abin yayi sauƙi sosai. Shaye-shaye kuwa a baya idan kika haura falonsa na sama kika buɗe firij ɗinsa babu komai sai gwangwanayen giya da kwalabenta. Akwai ranar da Hajiya ta tura ni na gyara masa, ranar kuwa ta ci jibga.
Na je na gyara falon kawai sai na sato gwangwani ɗaya na zo na juye na ga tana kumfa. Na bari ta huce na kafa kaina na shanye har ina ƙarawa ina cewa ai wannan da gani zai yi ƙarin jini, shi yasa kullum Alhaji yake ƙara zama buƙuƙeƙe. Ashe daɗi yake sha. Ina sha ina yatsuna fuska haka na shanye tas. Ai tun kafin na gama na fara ganin taurari suna gilmawa a ido na. Habawa, ni dai ban san irin haukan da na yi ba ranar, sai farkawa ne na ganna a asibiti mahaukata. Tun daga ranar ban ƙara karambanin ko shan ruwan saman shi ba. Dariya sosai Marwa take, ta ce, "Baba, kin cika karambani." Ta ce, "Bari yar nan, ai na nutsu ma yanzu." Ji ta an fusge wayar, ta ɗago da sauri kawai sai ta gan shi. Da sauri ta miƙe, ya kara wayar a kunnensa ya ce, "Ya gida, Baba?" Kashewa Baba Zulai ta da sauri, tunaninta ya ji me take faɗawa Marwa. Ya yi murmushi ya ce, "Gulmata take miki kike dariya ko everlasting?" Ƙasa ta yi da kanta, ya yi murmushi ya matso kusa da ita ya ce, "Ko wanka baki ba kuma baki min abin da na ce ki yi ba." Rufe ta yi da ƙirjinsa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, har ila yau muna cikin littafin nan ne, wato Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta rubuta. Kuma a yau a nan za mu tsaya a cikin wannan episode ɗin. Ku ci gaba da bibiyar mu da kasancewa tare da mu, mu ji ko Colonel Marwan zai ba ma Marwa labarin rayuwarsa da kuma yadda aka yi lalace, sannan kuma wai ina Hajiya Ra'isa, wace waina take toyawa. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe da liking da commenting. Aku a kullum Autar Soyayya YouTube channel naku ne ko da yaushe.